Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A kullum sunana Hassan Ma'azu 'Yan Cibi, ƙaramar hukumar Tsanya Local Government. So, da Allah ina so duk wanda ya ga wannan bidiyo nawa ya tsaya ya saurare shi completely, zai fahimci abin da nake faɗi. So har gobe kuma har kullum abin da nake faɗi akan abin da ya shafi harkar shugabanci ne. Harkar shugabanci special na ƙasa ta Najeriya. A matsayina na talaka, a matsayinka na talaka, a matsayinki na talaka da 'ya'yanmu, ya kamata mu yi tunani mu gane waye ya kamata mu zaɓa a 2023. So idan muka yi wannan tunanin, sai mu cire gwarzonmu wanda muke ganin cewar lallai mutum ne wanda yake tsaye akan talaka a ƙasa. So shi yasa nake magana akan special abin da ya shafi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, idan ka duba misali a tarihin shi na mulki, duk abin da yake yi yana yin shi ne don talaka da ci gaban ƙasa. So ya kamata mu fito mu nuna ma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso cewar lallai muna tare da shi. Babu wani abu da ya kamata mu nuna mashi wanda ya wuce wannan lokacin mu fito ƙwanmu da kwarkwatanmu mu zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa a 2023. Akwai dalilai da yawa. Har gobe abin da nake magana, duk mutumin da ya fito takara na kowane irin muƙami, ku duba cewar me ya yi maku a ƙasarku, ko kuma me ya yi maku a state naku, ko kuma me ya yi maku a local government naku, ko kuma me ya yi maku a ƙauyenku. To sannan sai ku duba ku fara ganin cewar lallai ya cancanta ku zaɓe shi. So Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, a matsayina na ɗan jihar Kano, ko kuma matsayinmu na 'yan jihar Kano, mazanmu da matanmu, Hausawa da Kirista, Inyamurai, Yarbawa, mu ne ya kamata mu fito mu mai kamfe, saboda me yasa? Mun san cewar duk abin da yake yi yana yi don mu ne. Special ina magana akan Inyamurai da Yarbawa da suke zaune a Kano, sun san waye Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. So su ma aiki ya same su na su saka ma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ta wannan hanyar yaɗa misali kamfe nashi. Duk inda mutum ya zauna, ka nuna manufarka da mahimmancin mutum a wajenka. So Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a wajen talaka yana da mahimmanci, sannan yana da matsayi a wajen talaka idan ya tsaya ya duba ya gani. Duk shugaban da zai jajirce a kanka kai talaka da ƙasarka da son ci gabanka, to ya kamata da yaranka, misali 'ya'yanka, ya kamata lalle ka jajirce a kan shi. Idan ka jajirce a kan shi, ba ka yi illa ba ko kuma ba ka faɗi ba, saboda me yasa? Kana da hujjar da za ka faɗi. Especially ni, in ka zo kai min magana akan Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ina da hujjoji da yawa da zan kawo maka kuma za ka gamsu. To saboda haka ya kamata ni in jajirce, kuma ke ki jajirce, kai ka jajirce akan maganar kamfe nashi 2023. 2023, 2023 yana zuwa, da ni da kai da ke duka mu fito mu zaɓi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP. So dalilin da yasa nake so mutane, duk wanda ya ga bidiyo na, ya tsaya ya saurari abin da nake faɗi. Abu ne wanda ya shafi ƙasata, ya shafi ƙasarka, ya shafi ƙasarki. Sannan kuma ci gabana, ci gabanka, ci gabanki da 'ya'yanmu gabaki ɗaya. Idan muka duba abubuwa da dama, especially a ƙasar nan, a cikin wa'annan manyan da muke da su, babu mutum wanda yake jajircewa ko kuma yake tsaye a kan talaka irin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. So kaga ko ya kamata mu ma mu fito mu nuna mai lallai muna tare da shi. Mu nuna mai lallai muna kishi shi, kuma muna marhaban, kuma muna nan muna addu'a dare da rana mu ga cewa lallai Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya riƙe ƙasar nan a matsayin shugaban ƙasa. To saboda haka nake faɗakar da jama'a ko kuma nake nuna ma kawunan mu muhimmancin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Mutane ma suna maganin kamar wai ni na ci ne ko wani abu, haka ba ne ba. Wallahi idan ban yi haka ba misali, so ina tunanin a yanda nake gani kamar akwai wani hisabi tsakanina da Kwankwaso. Saboda me yasa? Ni na san waye Kwankwaso kuma ya yi mun. To ya kamata in fito misali in yabe shi ko kuma in nuna jin daɗina, sannan kuma da son ci gaban ƙasa da nake yi yake yi kuma. Sannan idan ka duba Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kullum da talaka yake kwana a zuciyar shi, da ƙasar shi yake kwana a zuciyar shi kuma ya tashi da su. Ya za a iya ga ƙasar shi ta ci gaba? Ya za a iya ga talakan ƙasa ya ci gaba? Ya za a yi misali kowa ɗan adam na Najeriya ya san cewa lallai ƙasar shi na da arziki? To saboda haka muke jajircewa akan maganar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso 2023, da ni da kai da ke duka mu fito mu zaɓi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasa. Shi ne ci gabanmu da ci gaban ƙasarmu da ci gaban yaranmu. Sannan duk mai buƙatar misali ci gaban wani bayani akan Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da nake yi, idan ya shiga YouTube ya rubuta Hassan Ma'azu, in ka rubuta Hassan Ma'azu za ka gan shi, sannan za ka ga picture nawa a kai. In ka shiga za ka ga wani ƙarin bayani akan abin da nake faɗi. Idan kuma a abun nan a Facebook ne, za ka rubuta Hassan Hassan In ka rubuta Hassan Hassan, za ka ga dukkan ƙarin wani bayani da nake yi akan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Idan a Twitter ne kuma, ko kuma misali a TikTok idan ka shiga, in baka gani ba, in ka rubuta Hassan Mu'azu shi ma za ka gani. So saboda haka duk ina faɗakar da jama'a ne yanda kowanne in ka tsaya ka saurari bidiyo na, dan Allah ka saurari dai shi completely. Idan baka fahimta da wani abu ba, ka shiga YouTube. In ka shiga YouTube ka rubuta Hassan Mu'azu. In ka rubuta Hassan Mu'azu, za ka ga su completely bidiyon da ne duka gabaki ɗaya, za ka fahimci da abin da nake nufi. In a Facebook ne, ka rubuta Hassan Hassan. A TikTok ne, ka rubuta Hassan Mu'azu shi ma. To saboda haka nake jawo hankalinmu 'yan ƙasa akan mahimmancin nuna mahimmancin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a wajenmu. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, idan muka yi tsaye muka nuna ko kuma muka gane lallai yana da mahimmanci a wajena, yana da mahimmanci a wajenki, sannan yana da mahimmanci a wajen yaranmu. Mun dai gani a jihar Kano. Kwankwaso, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ebi talakawa, 'ya'yan talakawa, an kai su waje sun yi karatu. So ina ga cewar misali ya samu ci gaba ko kuma ya samu mulkin ƙasa. To saboda haka nake jawo hankalin mutane har kullum nuna mahimmancin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a wajenmu mu talakawan Najeriya. Ya kamata mu fito kwanmu da kwarkwatanmu. Duk da dai na ji wani ɗan siyasa yana neman ya yaudari 'yan ƙasa, wai yana raba 60,000 60,000 na zaɓe. To don Allah mu kiyaye irin wannan shugabannin. Wannan irin shugabannin fa ba shugabanni ne ba masu son su ci don su taimaka musu, don su taimaka muku. Kuma mun sani akwai maganganu da yawa da wa'ansu suka yi, to mu riƙa amfani da wannan maganganun, don wannan maganganun abin da ke zuciyarsu ne Allah ke matsar su suke faɗa muku. To ku sani ko sun hau, abin da za su yi muku kenan, sai mafi yin haka. So Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso har gobe damuwar shi ya za a yi talaka ya ci gaba. Mun sani. Na san mutane da yawa wanda a nan Abuja, ina Abuja ne a yanzu haka. A nan Abuja na san su wa'anda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne a ƙasashen Inyamurai da yake yawo gidajen yari, wanda laifin shi bai taka kara karya ba zai biya, ya fito da shi kuma ya bashi jari, ya ce koma gida ya ci gaba da sana'a. Wallahi na san suna da yawa. To saboda haka duka wannan abu ne wanda ya kamata mu mu riƙa amfani da shi wajen zaɓen shugaba na gari. Kada mu biya kuɗi. 60,000 ba abin da za ta taimaka. Dan Allah dan Annabi mu fito mu zaɓi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Ni da kai da shine ci gaban mu. Allah ya nuna mana lokacin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.